Alqitalu, idan an ce aljihadu ne kan ɗauka kawai jihadi a je a yaƙi tsakani da kafirai. Haka kuma alƙitalu akan ɗauka cewa a je a yaƙi tsakanin musulmai da kafirai. Tayyib, zai ɗauka, amma duk inda Alƙur'ani ya ambaci alƙitalu, wa hadha amrun badani, wani ana magana na jiki da jiki ne, ma'ana a yi gaba da gaba, a ciri makami, kuma ana maganan ka kashe kafiri ko kafiri ya kashe ka. Wa hadha huwa alqitalu. In ya kashe ka, kai shahada, in ka kashe shi, ya mutu dan wuta. Wa ammal jihadu, amma wannan aljihad mafi rinjaye Qur'ani kan kawo shi a ma'anan qitalu a ƙasa, amma a umuminsa yana ɗaukan yin wa'azi, taimakon addini, mitin na addini, duk abin da ya shafi addini zai tunkuɗa, yuqalu lahu aljihad. Hisa da Allah ya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi amfani da alqital ba, sai ya amfani da wala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Bai ce wa qatilhum bihi ba, qala wajahidhum bihi, kayi jihadi akan kafirai, yace jihadan kabira, ma'ana aljihadu huna bil Qur'an. A wannan ne aka ce jihadi da Qur'ani yafi jihadi da takwabi. Ma'ana waɗanda suka je suka karantar da mutane suka gane addini sun fi wanda suka yi zare takwabi aka yi gaba da gaba da kafirai, saboda Allah ya kira wannan jihadi jihadan kabira, wato jihadi da takwabi kamar shine jihadan sagira kenan. Amma a wani wajen, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, jahidil kuffara, idan waɗanda suke yin wakafi a nan ne, kaga ana nufin ayyaki da su ne kenan. Kalimatul jihadi yuradu biha alqital. Amma sai ce wal munafiqina waghluz alaihim, su ko munafikai ka kausasa musu magana, watan a fallasa lamarin su, amma kada ɗau makami akan su. Idan kuma an ɗauka jahidil kuffara wal munafiqina kenan a ɗau takobi duka akan su. Amma malamai suna cewa su al kuffaru al jihadu huna al qital, amma al munafiqina su ne a gallaza magana akan su don a tona musu asiri. A nan ne muka samu al farqu bainal jihadi wal qital, wa kullu hadha min asraril Qur'an, wallahu ta'ala a'lam.